Assalamu alaikum. Akwai tambaya da aka turo mini akan wato in yi dan tsokaci akan wato tabbacin rahoton da yake nuni da cewa wato shugaban ƙasar Amurka Donald Trump a lokacin da ya tafi meeting na NATO a ƙasar Turkiya basaja ya yi kafin ya fice daga ƙasar. Menene gaskiyan wannan magana? Kafin in ci gaba da bayani, ina son amfani da wannan dama. Akwai wani wanda yake bibiya ta, wato a Ismail Suleiman, a inda ya turo mini da message, wato sako, inda ya ce Allah ya yi ma matarsa rasuwa, wanda yake yana kira da Allah a taya shi addu'a. To muna amfani da wannan dama, wato Ismail Suleiman, muna taya ka addu'a kuma muna maka ta'aziyyar rasa matarka, da kuma wato ina kira ga su wanda masu bibiya ta da Allah a taya shi da addu'a wannan babban rashi da yi. Allah ya jikanta, Allah ya mata rahama, Allah ya sa aljanna makomanta. To bisa ga shi wannan rahoto da ya fito, wato farko dai Washington Post, wato jaridan Washington Post ita ta wallafa wannan labari, a inda ta ce a lokacin da Donald Trump ya tafi ƙasar Turkiyya meeting na wato NATO, ya tafi da jirgin, wato jirgin Air Force One wadda ƙasar Qatar ta bashi. Kusan shi ma'anar Air Force One shine duk jirgin da ƙasar Amurka, shugaban ƙasar Amurka ya shiga, wato POTUS kenan. Wato sunan shugaban ƙasar Amurka shine POTUS, wato shine SS suke amfani da wannan suna da POTUS has landed da sauransu. To duk jirgin da ya shiga Air Force One ne, kowane irin jirgi ne inda ya shiga shi ya zama Air Force One. To inda ya shiga wannan jirgi da Qatar ta bashi, inda da shi ya taho ƙasar wato Turkiya, a inda aka ci gaba da meeting. Ana tsaka da meeting sai aka samu bayanan sirrin cewa akwai rahoto da ke fitowa Iran tana so ta ɗau fansa a kansa, a inda ba su ɗauki wannan. Kun san su irin wannan ƙasashe ba sa ɗaukan abu wato da abin nan, inda kuma rahoton ya fito daga Mossad, wato ƙungiyar na ɗan bayanan sirri na ƙasar Isra'il, inda suka tura wa CIA wannan rahoton, su kuma aka je aka gargaɗi Trump yana tsaka da wannan meeting na NATO. So bayan an gama meeting zai koma, sai aka samu rahoton cewa Trump ya ce yana so a dawo mashi da tsohon jirgi na Air Force One na farko ɗin nan, wato da Legacy Air Force One. Wato shi wannan yana so ya ɗan ɗana shi, kuma wancan ya daɗe bai hau ba, wanda Qatar ta bashi yake hawa yanzu, a kame wancan ɗin. Shi na Qatar ɗin sai aka ɗauke na Qatar aka fice da shi kafin Trump ya bar Turkiya, a inda aka zo da wannan Air Force One Legacy na daɗin kenan, wanda yake kuma daidai wannan lokaci, saboda wannan bayanai da aka samu, kamar da na ga muku, su ba sa wasa da irin bayanai na sirri da sauransu, wanda yake saboda wannan sai aka nuna kyamara ɗin daidai lokacin da shi Donald Trump ya hau matakala na hawa jirgin Air Force One Legacy ɗin, ashe an buɗe ƙofa ta baya. Su ku anan za ku ga kyamara nuna muku ya hau yana bye bye, amma an buɗe ƙofa ta baya, inda ya sauka ƙofa ta baya ya bi ta wani wuri a airport ɗin da yake akwai wani wuri ya kutsa wani catering section na airport ɗin inda ake girke-girke. Akwai kuma wata jet, aircraft jet, wanda ake ce mata C-32A, wanda kuma a wannan ɗin za a ɗauke shi. Duk basaja ce, wani deception, saboda wannan bayanan sirri da aka samu inda Iran ta daga kira ga Trump ya zo Turkiya, Turkiya tana kusa da Iran, wannan dama ce da Iran ta samu don ta ɗau fansa, wanda yake ana ta tunanin wato akwai plan a ƙasa. Shi isa ƙasar America sai ta yi maza, suka yi maza suka yi amfani da dama suka fidda shi ta wannan baya inda ya hau wannan jet ɗin ya fice. To ta inda aka yi fice, wannan labari ya fito daga wato Washington Post, su suka wallafa wannan labari. An nemi a yi hira da Donald Trump, ya kauce wannan magana. An nemi a yi hira da SS, wato na ƙasar Amurka, su ma sun kauce. Amma akwai wani shugaban SS wanda ya ce a kun san cewa shugaban ƙasar America yana da target, mutane da yawa suna target ɗinsa, to wani lokaci mukan ɗauki wani mataki saboda kariya da sauransu. Wato wannan kamar ansa ne bayar, amma bai magana akan ga yadda ga abin da ga inda ban. Amma wannan Washington babban gidan jarida ne ya fi wallafo wannan abin da ya faru a ƙasar Turkiya. So kamar yadda nake ga muku, su ba sa wasa da bayanan sirri da yadda yake, wanda yake su shugabannin na irin Amurka, wato China, su Korea, su Rasha da sauransu, ba sa wasa da nan, ko ba sa duk inda za su je sai sun tabbatar da wato safety na abin nan, wanda yake a shi hatta shi shugaban ƙasar wato Rasha, bayan gidansa duk inda ya je, in ya bayan gida ba a barin bayan gidan a wannan ƙasa, ɗaukan bayan gidan ake a dawo da shi Rasha. Haka shi ma wato shugaban ƙasar North Korea, Kim Jong Un, shi ma duk inda ya je Da fitsarinsa da bayan gidansa ba a bari a wannan ƙasa. Kuma duk inda ya je zauna, sai an je an ɗauke wannan abin da ya zauna, an goggoge. Ai kuna gani a bidiyo. To su ba sa wasa da irin wannan, saboda ana su a tunaninsu za a iya amfani da duk wata dama a cuce su da something like that. So za ku ga ba sa wasa da irin wannan ba. So wannan abu da ya faru kenan, wanda aka yi amfani da wannan, aka yi basaja a kurintu wannan gidan jarida din, wanda yake saboda bayanan sirri da aka samu, wanda Mossad ita ta fitar da wannan bayanan sirri daidai Trump yana wannan ƙasa ana meeting na NATO. Shine suka amfani da wannan bayanan sirri, kuma su ma CIA suka yi acting a wannan bayanan sirri. Sai maza maza aka yi amfani da wannan deception din, wato aka yi decoy, shi ake cewa decoy, wanda Bill Clinton akwai lokacin da zai shiga Pakistan ya yi wannan decoy din. Air Force One ba shi bane a ciki, sai ya hau wani jirgi daban. Putin yana yin haka. Akwai jirgi na Putin wanda ake ce da Flying Kremlin, wanda yake a wani lokaci ba a cikinsa yake. Duk suna irin wannan. Akwai mota ma za ga su Beast da su waye, za ga ba a ciki suke ba, suna can wani wuri, amma kun ɗauka suna nan. Manyan ƙasashe suna irin wannan. To wannan abu da ya faru kenan, inda ya bi ta bayan, wato a airport din da gashi dai ya hau jirgin, yana muku bai bai zai fita tafi, amma sai ya sauka ta ƙofa ta ƙarshe wanda inda kyamara babu. Ya bi ta inda ake wannan girki, ya je ya shiga wannan jet din, wato C-32A, ya fice daga wannan abu da ya faru kenan. Assalamu alaikum. Wato tambayoyi biyu a gurguje. Tambaya ta farko ita ce, wai shin a wannan tambayoyi ne aka tuturo, kowace ƙasa za ta iya shiga wannan haɗaka ko kuma yarjejeniyan tsaro da aka yi tsakanin Pakistan, Saudi Arabia da Turkiya? Kowace ƙasa za ta iya shiga a Gabas ta Tsakiya ko kuma wajen Gabas ta Tsakiya? Tambaya ta biyu ita ce, kwanan nan an ji bangaren Iran da bangaren America, wato Donald Trump, sun fito suna claiming, wadda ke Iran ita ta fara magana cewa dole sai a mata biyan diya saboda damage da aka yi mata da sauransu, inda shi kuma muka ji Donald Trump ya fito yana cewa shi ma America za a mata biyan diya, wato compensation kenan, saboda mutanen da aka kashe da waye waye kaza kaza. To na farko dai a gurguje, wato tambaya ta farko, wato kowace ƙasa za ta iya shiga wannan defense pact ɗin, wato yarjejeniyar tsaro tsakanin wannan ƙasashe uku a Saudi Arabia, Pakistan da Turkey? Quite okay, sun nuna kowace ƙasa za ta iya shiga on paper, kowace ƙasa, sanda sun ce wato haɗaka ne na kariya ba kuma na kai attack ba. Kuma sun specifically sun ce ba sun yi wannan abun ba ne saboda Iran ko Israel ko wata ƙasa, a'a, sun yi ne don su kare kansu. Sannan kowace ƙasa da wanda ke a yanzu haka mun ga wato shirye-shirye kammala kaf, a inda ita ƙasar Egypt da saura kiris za ta rattaba hannu akan wani yarjejeniya. Ita da next country ita ce ƙasar Egypt za ta shigo cikin wannan haɗaka. An riga an gama shirye-shirye, ana jira ne kawai a rattaba hannu. Wanda ke in kuka lura, wannan haɗaka ɗin akwai manyan ƙasashe, a wato a kowanne me zai kawo. In kuka lura, kowanne cikinsu yana da abin da zai kawo. So in za ka shiga wani haɗaka ɗin, dole a yi la'akari da me za ka kawo cikin wannan yarjejeniya ɗin. Misali, Saudi Arabia ita ce financial muscle, wato ita ce za ta kawo dukiya cikin wannan haɗaka ɗin, wanda yake kasancewanta a cikin wannan haɗakar wato zai funding wannan tafiyar zai za su, saboda duk wata tafiya kana buƙatar capital, wato kuɗi kenan. Wanda ke ita kuma Saudi, ita kuma Pakistan tana da sojoji jajirtattu wanda suka da suna yaƙi, tana da jiragen sama, kuma tana da nukiliya. Ita kuma Turkiya tana da masana'antu na ƙere-ƙere na zamani na kanta, kuma tana cikin NATO, sannan kuma tana da alaƙa da Amurka da sauransu. To wannan kenan. A Egypt ita kuma ita ce wacce tafi kowace ƙasa ƙarfi a Afirka, tana da jajirtattun sojoji, tana da jiragen sama da sauransu. To kun ga wannan tafiya kenan. Duk da wato irin wannan alaƙa a haɗaka ɗin, ƙasashe suna taka tsantsan. To ita kuma Iran wato za ta iya shiga cikin wani, amma akwai ƙalubale a yanzu haka. Shigan Iran zai wahala a wannan taho da Iran ta fito da matsayarta. Akwai wasu da suka fito suka nuna kokwantansu akan wannan yarjejeniya, akwai kuma wani bangare na Iran da suka nuna su ba su damu da wannan yarjejeniya da sauransu. To amma shiga Iran, wato tambaya da aka dinga kenan particularly akan Iran, me yasa Iran ba za a bari ta shiga ko kuma yasa Iran ba za ta shiga ba da sauransu. Iran za ta iya shiga, to amma kalubalen ita ce tsakanin Iran da Saudi Arabia da sauran kasashen Gabas ta Tsakiya, saboda wannan yaƙi da ake kan yi. Wato kuka lura, Iran tana zargin wannan kasashe sun hosting wato base base na America, sannan ita kuma su ma kasashen suna zargin Iran wajen kawo masu hare-hare. To zai wahala a yanzu haka dai a ce Iran ta shigo cikin wannan tafiya saboda rashin wato Da aminci da kuma amincewa da juna da sauransu, particularly Saudi Arabia da Iran. Mun ga attack da wato hare-hare da ita Iran take kawo Saudi Arabia. Mun ga kuma ita kuma Saudi Arabia, duk da ba cikin Iran ta kai attack ba, ta kai attack ne a Iraki, amma kuma ta kai attack ne a kungiyoyi wanda suke alaka da Iran. To wannan abu, wato in kuka lura, in kuka duba, ga kuma Huti. Kowa ya riga ya san Iran ita take backing din Huti, wato ita take supporting din Huti, kuma Huti suna kai wa Saudi Arabia attack, suna kai mata akan cibiya, duk da ita ma Saudi Arabia tana kai masa attack. To amma kun ga wannan ba zai kawo rashin jituwa tsakanin Iran da ƙasar wato a Saudi Arabia. So irin wannan attack din, in ka ga kaman BRICS yanzu kuka gani, za ku ga cewa BRICS ba ta da ƙarfin da ya kamata saboda bambance-bambance na aƙida, bambancen siyasa, social da sauransu. Za ku ga cewa ƙasashe biyu wanda ba sa ga maciji suna cikin ƙungiya ɗaya, kun san wannan ƙungiya ba za ta tafiya sosai ba. Yanzu misali Saudi, na ba ku tarihin Saudi da Iran ne, abin da ya faru tun 1979 aka fara samun wani matsala, kuma matsalar ta faru akan aƙida wanda ya zo manifesting, siyasa ya shigo ciki, soja ya shigo ciki, ƙarfin iko da sauransu suka shigo ciki. To yanzu dai wannan zai wahala Iran ta shigo cikin wannan tafiya. Za ta dai tana observing, tana duba ta ga yadda tafiya za ta kaya. Sannan kuma wato ita ƙasar Amurka akwai zance guda biyu. Wasu suna cewa Amurka tana sane da wannan, wasu kuma suna cewa a su wannan ƙasashe ne suka ga lalle fa a Amurka, wato lokaci yayi da za su daina dogaro da Amurka gaba ɗayansu, su fita su kafa ƙungiya ta su ta kansu da za su kare kansu, saboda wannan yaƙi da ya kwanan nan wanda aka riƙa harbo su, wato suka ga cewa wato abun ma mai wuya a ce ƙasa guda ɗaya za ta kare wannan region ɗin, ai abin yana da wahala. Sannan kuma a ce all the way ƙasa ta taho wajen kilomita 10,000 ta zo tana yaƙi a wani region, dole za ta ji jiki, kuma kuɗin da za ta kashe ba ƙaramin kuɗi ba ne. Ita kanta Amurka ta san da wannan. To saboda haka da to super powers kaɗai suke da wannan power ɗin irin wannan abubuwa, irin America, Russia da China. Wanda ke mun ga China kwanan nan akwai abubuwa da suka so su taso tsakanin China da Taiwan, za mu bidiyo a kai, duk da abu ne ya faru daga kan atisaye da sauransu. Wasu abubuwa suna faruwa ne daga abu kalilan, wanda yake ita Taiwan ta akwai abin take cewa war game, wato wani atisaye da take yi don ta tauna tsakuwa. Ita ma China akwai wani atisaye da take don ta tauna tsakuwa. To wannan atisayen ya so ya wuce gona da iri, wanda ya so ya kawo rigima, a duk da dai mun san an saba irin wannan. So wannan abubuwa da suke faruwa kenan, wanda ke a wannan magana kuma na cewa ita Iran ta ce a biya ta compensation, wanda ke shi kuma Donald Trump ya fito ce shi ma a bashi, a biya su compensation, wato diya abubuwa da asararri da suka yi da sauransu na mutane da kuma dukiya. A inda mun ga kuma sauye-sauye da ita ƙasar Iran ta yi na kwanan nan, a inda aka canza wato a Mohammed Bagir Zolghadr, wanda yake shine sakatare na defense na ƙasar wato Iran, inda aka cire shi aka kawo Ibrahim Raisi. Ibrahim Raisi tsohon kwamanda ne a IRGC, shi kwamandan IRGC lokacin yaƙin Iran da Iraq na shekara 8, wanda yake kuma ya zo ya riƙe wurare daban-daban, ya riƙe Qatar, ya riƙe wurare daban-daban, kamar yadda shi ma wato shi ma Muhammad Bagir Zolghadr yake, duka sun yi IRGC, sun riƙe kwamandojin IRGC. To akwai wasu kalamai da shi Muhammad Bagir Zolghadr wato ya kalamai masu zafi, inda ya ɗau wasu matakai, ya faɗi condition ɗin da wato Iran take buƙata wajen wato a Amurka, wanda ake tunanin conditions ɗin sun yi tsauri da sauransu. Aka shigo da Ibrahim Raisi, sabon sakatare na defense na Iran, wanda yake kwararre ne, wanda ke tsoho ne, ya ƙware, ya san diplomasiya, kuma ya san aikin soja da sauransu, wanda ake tunanin kun san irin wannan aiki. Shi yasa still ba a taba wato Abbas Araghchi ba. A fagen diplomasiya dole ka tauna kalamanka da sauransu, wanda ke duk ana sane. Wato a duk da dai shi Muhammad Bagir Zolghadr a mai da shi mai ba wa wato Khamenei shawara na musamman. Kuma akwai rahotanni da suke nuna cewa akwai abubuwa da aka riƙa yi ba a riƙa tuntuban Khamenei ba, wato Mujtaba Khamenei, wanda yake akwai zargin wannan. Da wato kun san akwai kaman camp biyu ne, akwai ɓangaren shugaban ƙasa, akwai ɓangaren shi Khamenei. Duk da dai ba za a fito a nuna muku ga abubuwa da yake tsakanin su ba. To amma kuma dama kowace system ta gaji irin wannan.
A samu rift, internal rift, wato matsala a cikin gida da sauransu. To wannan da abubuwa da suke faruwa kenan, wanda yake yanzu Ibrahim Raisi shine Rezaei shine ya zama sakatare na defense na ƙasar Iran, shi kuma wancan amai da shi mai bawa shugaban Khamenei shawara ta harkar siyasa da sauransu. So wani abubuwa da suke faruwa kenan, wanda yake wannan abu zai iya kawo cikas. Wannan kalamai da shi Donald Trump ya zo ya faɗa cewa su ma a biya su diya, ita ma Iran din zai iya kawo cikas a harkar wato diplomasiya, wato ana so a kawo mafita ne wanda yake da sauransu. Duk da akwai demands, misali sauke wato takunkumi, wannan yana nan, a batun nukiliya, batun mazigin ruwa na Hormuz da sauransu. To wannan abubuwa da suke faruwa kenan wanda ke kamata mutane su gane. Masha Allah.